Wannan ta yi abin kunya a cikin yankin nan, shi yasa muka kawo ta gabanki saboda abin da ta yi a nuna mata cewa wannan yanki ba al'adar wannan yanki ba.
Wuce kowa ya dinga ce wai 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 na iya kunu, na iya kunu, ya su dinga tsokana taron ki ji daɗi. Ƙara na kawo.
Sarkin gida.
Allah ya taimake.
A ladabtar da ita, tana magana ka faɗa tana gugar ka faɗa ta a matsayina na mai mulkin wannan gari. To kafin ka ga ɗanka, ka san dai mun ciyar da shi yau kwana 7 abincin safe rana dare. Kana nufin zai tafi a haka? Kamun adalci a haka? Ko an ajiye gidan don muna sarauta mu za mu ciyar da talakawa?
Ko nan ma ki tambaya ke je na tsamiya ko na kanwa.
A duniyar nan bana ƙaunar talaka. Da ka gani na.
Allah kika ce
Tsakanina da talaka ni kawai sai dai mun aikin bauta.
Taimaka mana saboda lokacin ya mana karanci.
Menene laifin in an ce wa mutum ya iya kunu? Sai ki ce eh na iya, na iya kunu, na iya koko, na iya kunun tsamiya, na iya kunun kanwa, na iya kunun gyaɗa, na iya kunun aya.
Allah ka sa in ji kunya. Kai dai ka kahu a wannan ka ga wannan lokacin ko? Ka kahu a wannan biki ko?
Duk wata ƴa mace da ka gani yanzu in dai ta ci tana ci ta ƙoshi, ta cika ta tumbatsa, duk tsufanta tana buƙatar aure. Aure sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ni kaina nan kullum na fito a tsima nake fitowa. Na tsumu sosai buƙatar auren nake. Dan dai har yanzu ana shayi na an gane da wannan sarauta ba mai iya taya ni, kuma da an gwada ni zan ba da kai buri yawo.